Ɓannar da aka yi ma Najeriya ta fi ƙarfin a ce za a bincike ta. In aka ce za a koma a bincike, to ba abin da za a aikata. Abin da muka ce za mu yi shine za mu ja layi.
Allah sarki, rai bakon duniya. Marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan lokacin da akwai sauran numfashi a duniya. Wannan tsakure ne na wata hirar da na yi da shi a shekara ta 2015 a Chatham House da ke tsakiyar birnin London. Amma dai rai ya yi halinsa, saboda bayan jinyar da ya shafa watanni yana yi, Allah ya yi masa rasuwa a jiya Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma a wani asibiti a birnin London. Marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya tashi maraya a gidan yawa, ya yi gwagwarmaya sosai a duniya, kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono, saboda ya mulki Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na soja da kuma shugaban ƙasa na farar hula. A zamanin mulkinsa na soja an fi tunawa ne da shi da tsarinsa na babu sani ba sabo, wato na yaƙi da rashin ɗa'a, war against indiscipline a turance. Kuma a lokacin da ya hau mulki bayan sojoji sun kifar da gwamnatin marigayi Alhaji Shehu Shagari, Buhari ya bayyana dalilansu na kifar da gwamnatin farar hula a shekarar 1983.
We believe that the country is about to collapse.
Sai dai cikin ƙasa da shekara 2, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da mulkin Buhari kuma ya garkame shi na tsawon shekaru a Benin na jihar Edo, kafin daga bisani ya shaƙi iskar 'yanci a shekarar 1988. Sai dai bayan komawar Najeriya bin tsarin mulkin demokradiyya a shekarar 1999, sai marigayi Muhammadu Buhari ya soma wata sabuwar gwagwarmaya ta siyasa, lamarin da ya sa farin jininsa ya karaɗa Najeriya, musamman a arewacin ƙasar.
Yau Najeriya ruko sai mai gaskiya, sannu Buhari, kai muke so Najeriya.
Waƙa irin wannan da ma waɗansu da dama sun karaɗa gidajen rediyo a arewacin Najeriya bayan da Buhari a shekara ta 2002 ya nuna aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APP. Sai dai amma kash, ya gamu da cikas a zaɓuka uku da ya takara, wato a shekara ta 2003 da 2007 da kuma shekara ta 2011. Nasarar Buhari a fagen siyasa ta samu ne a shekara ta 2015, inda ya kafa tarihi na zama shugaba na farko da ya kayar da shugaba mai ci, wato Goodluck Ebele Jonathan, kuma ya sha rantsuwa a matsayin shugaban ƙasa na farar hula.
I,
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Jim kaɗan bayan shan rantsuwarsa, cikin marasa gaskiya ya ɗori ruwa bayan da ya yi wannan jawabin na tada ƙura.
I belong to everybody and I belong to nobody.
Marigayi Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓe ne a karo na biyu bayan da ya doke Atiku Abubakar a zaɓen 2019, kafin ya mika mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023.
Kyawun zaton da ƙasa take mai ya kyautata mana ɓangaren mai.
Baba Buhari Baba Buhari.
Yau ga matatun mai muhimmai.
Kuma tun bayan saukarsa kan mulki a watan Mayun 2023, marigayi Muhammadu Buhari ya shafa lokaci mai tsawo a mahaifarsa Daura da ke jihar Katsina, kuma bai cika tsoma baki ba a harkokin siyasa. A farkon wannan shekarar ya bar Daura ya koma gidansa na Kaduna kafin jinya ta kai shi birnin London, kuma ya shafa 'yan watanni a London ɗin kafin rai halinsa. An haifi Muhammadu Buhari ne a ranar 17 ga watan Disamba shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma shine ɗa na 23 a wajen mahaifinsa. Ya haifi 'ya'ya 10 da mata biyu, wato Safinatu Yusuf, wacce suka rabu daga bisani, da kuma Aisha Halilu, wacce aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce kuma ke yi masa takaba. Sai mu ce Allah ya ji kansa da rahama.